أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sai dai mu ce an zo wajen da duk kowa ya san wannan wuri zai zo sakamakon abubuwan da suke faruwa. Kai tsaye in muka kalla abin da ke faruwa yanzu tsakanin Isra'ila da ƙasar Iran, sun fito sun bayyana, babban jami'in soji na ƙasar Isra'ila ya fito ya bayyana suna yunƙurin tsagaita wuta ne a Gaza da wannan neman sulhun da Donald Trump ya yi, cewa suna neman tsagaita wuta ne saboda su ƙara jarraba sa'ansu tsakaninsu da Iran. A daidai lokacin ita kuma ƙasar Iran ta bai da martanin cewa in har suka kuskura suka kai mata hari Isra'ila, to ba ita kaɗai ba Isra'ila kaɗai za ta yaƙa ba, har da Amurka. Wato malam, in ka fahimci inda aka dosa fa, maganan a ce ba za a yi yaƙi ba wallahi ƙarya ne. Yaƙin duniyan nan na uku da ake hasashe wallahi dole ne, astaghfirullah. Ban san gaibu ba, amma abubuwan da suka bayyana zahiri yana tabbatar wa duniya cewa dole ne fa za a yi wannan yaƙi. Saboda haka wanda zai yaƙin ya shirya, wanda za a yaƙa ya sani shi ma ya shirya. Ƙasar Amurka kai tsaye tana tunanin yanda za ta ɓullo ma ƙasar China. Ba duk wannan shiri da kaga ƙasar China tana yi, tana dinkari barazanar ƙasar Amurka ne. Quite alright, Amurka ita ce ƙasa wanda za a ce mata a duniya super power. Ko lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, babu wanda ya tsammanin cewa Amurka wannan yaƙin zai fi barin nata. Saboda haka yanzu ma idan za a je yaƙin duniya na uku, babu tabbacin cewa ƙasar China ne za ta zama super power a duniya. Ya danganta daga wace ƙasa ce wannan yaƙi ya favoring. Abun da suke nufi a nan wurin mun lura shine ƙasar Amurka duk ƙarfinta yana tafiya sakamakon duk wanda ta sama takunkumi ko ta takura ma, ƙasar China za ta yi favoring nashi, za ta ba shi agaji, zai samu tallafi musamman daga Rasha. Waɗannan ƙasashe, manya-manyan ƙasashen da suka zama ƙasar Amurka barazana, ƙasashe huɗu ne za ka ƙasashe uku ne kusan za ka lissafa. Na farko ka ce ƙasar China, na biyu ka ce ƙasar Russia, na uku ka ce North Korea, wanda su ne kai tsaye barazana ga ƙasar Amurka. To a yanda suka tsara yaƙin shine ƙasashen ɓangaren su Faransa, ƙasashen da suke NATO, su zo su yaƙi ƙasar Rasha. Shi yasa za ka ga suna ta wannan shirye-shirye. Suna ta shirye-shirye a yanda za a dinga ƙullawa da Ukraine da meye da meye da meye, har ba yanzu Donald Trump ya ce ya ban ma NATO su taking over ba, su ci gaba da yin abun da ya kamata da Rasha. To yana so ya ƙulla yaƙi ta wannan ɓarayin da shi, shi kuma ya ji da ƙasar China. Sannan nan a Gabas ta Tsakiya ita kuma Isra'ila ta ji da Iran. Shi yasa ko da shekaran jiya za ku ji ana ƙasar Russia ta tattaro waɗansu muggan makamai ta kawo ƙasar Iran. Wannan shine plan da tsarin da suke yi. Maganan yaƙi dole ne. Kawai wannan ya tabbatar da cewa ba zai taɓa zama a super power ba, ba wani abin da zai tabbatar mushi da ƙarfin shi face ya yaƙi. In yi nasara ya ci gaba da zama a super power. In bai nasara ba, ya danganta daga wata ƙasa ne wannan yaƙin ya taimake ta sama da sauran ƙasashe, sai ta zama super power a duniya. Kai tsaye ita ƙasar Amurka babu yanda za a yi ta sallama maka ta miƙa maka wuya haka kawai kwatsam cikin ruwan sanyi ta miƙa ma wata ƙasa. Babu kuma ita wanda za a yi wata ƙasa ta zo ita kuma ta zama super power a duniya katsai kawai a sallama mata ba tare da yaƙi ba. Sabida haka a shirye ake, wanda zai yaƙi ya shirya, wanda za a yaƙa ma ya shirya. Sai dai kawai lokaci, lokaci ake jira. Kuma wannan magana da babban jami'in soja na ƙasar Isra'ila ya fito ya yi game da ƙasar Iran, ita kanta Iran ta shirya.
Ta sani cewa za a yaƙe ta. Ta tabbatar da cewa fa mutanen nan ba za su ƙyale ta ba. Dolen dole ne ta zo ta yi shiri. Dolen dole ne ta zo ta fuskanci duk wani ƙalubale daga waɗannan mutane. Shi yasa shiri da siyan makamai babu dare babu rana ƙasar Iran ke yi. Kuma ba wani abu ne dalili ba, wannan yaƙin ne babu yadda za a yi a guje mata. Idan ba wani luɗufi daga Allah ba yanzu ya zo ya karya wanda take super power Amurka, shi ne kawai za a iya abun nan. Amma duk waɗannan abubuwan ta'addancin da kuke gani, wallahi da ita take tsarawa. Duk kuma inda za ka gani power da arziki da tattalin arzikinsu duk sun cewa yake yana tafiya. Dolen dole ne in aka ci gaba da tafiya haka dole su sunkuya. Saboda haka dolen dole ne su zo su ƙirƙiri yaƙi. Dole ne su zo su ƙirƙiri yaƙi. Saboda yanzu ƙarfinsu dolen dole ya riga ya ƙare. Kuna kallon irin ƙasashen Faransa, tattalin arzikinsu na ta yin ƙasa sakamakon juya musu baya da Nijar, Mali, Burkina Faso suka yi. To ba ma su kaɗai ba, duk wani ƙasa da Amurka ta matsa ma da takunkumi ko haraji a baya sai dai ta yi mata biyayya ko ta ƙi ko ta so. Amma a halin yanzu sai ga sun ce sun gudu sun koma ɓangaren Rasha, China, sai su ba su agaji da tallafi da gudunmuwa. To kaga an zama sarki biyu kenan. A da shi yasa za ku ga da yawa a gidajen aure ma za ku ga mata ba su son kishiya. Idan ta ƙuntata maka ba ta so wannan ta ga ta faranta maka. So take idan ta ƙuntata maka duk duniya kan wani ya zo ya lallashe ka, kan wani ya zo ya baka farin ciki. To haka Amurka take so, kuma haka duk wani sarki yake so. In ya kore ka ko ya ƙuntata maka ko ya musguna maka, to ya ganka a cikin damuwan nan. Ba wai ya zo ya ce ba yi da kai, wani sarki kuma ya zo ya ɗauke ka, ya baka gida, ya baka mota, ya maka duk wani shatarar na arziki sama da wanda ya maka. To ya zama akwai sarki biyu kenan, kuma dole kishi ya tashi. Shi yasa Amurka yanzu kuke ta jin ana ta cece kuce tsakaninsu da ƙasar Indiya. Ƙasar Indiya har fitowa yayi ya ce wai Indiya ita ke taimakon ƙasar Rasha. Ka ji ba ka gani wai saboda tana siyan manta tana ba ta gudunmuwa da goyon baya. To wannan abun da kuke ganin suna faɗi, to dolen dole ne fawa ne da ƙarfinsu yake ta tafiya. Saboda haka za su ƙirƙiri yaƙi. In kuma suka ƙirƙiri wannan yaƙi, za su ƙirƙiri yaƙi ne wanda zai zo ya taimake su su samu nasara akan waɗannan ƙasashe da suka zama musu barazana. Su kuma ƙasashe masu yunƙurin tasowa, Allah kaɗai ya san wanda za ta amshi fawon nan gabaki ɗaya. Don wallahi a duniya ba a taɓa samun wani abu da ke cin dukiya kamar irin yadda yaƙi ke ci ba. Duk iya yawan arziki da wadata da kake da shi, idan aka fara yaƙi cikin ƙanƙanin lokaci, za ka nemi abin da ka tara ka ƙare, ka ƙona ne, ka ƙona naka dukiyan a ƙasar wani don ka ƙona shi, shi ma ya hurgo nashi ya ƙona naka a ƙasarka. Saboda haka asara biyu ne, kai ka ƙona, maƙiyinka ko abokin faɗanka ya ƙona maka. Haka za a dinga ƙona dukiya ana ruguza ƙasashe. Sai dai kawai muna ci gaba da addu'a da roƙon Allah ya kawo mana ɗauki da agaji. Duk wannan fitintunu da suka dankaro al'umman duniya, Allah ya kawo mana shi cikin sauƙi da rangwame. Ya Allah, mun tuba, ka yafe mana zunubanmu, ka yassare mana al'amuranmu, ka ɗaura mu akan turba ta daidai, ka taimaki musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai a duk inda suke a duniya. Ya Allah, ka amintar da mu daga fitintunun wannan rayuwa. In mutuwar mu ta zo, ka sa mu mutu masu imani, ka shirya mana 'ya'yayenmu da matayenmu, ka yassare mana al'amuranmu na yau da kullum. Ya Allah, mun tuba, ka yafe mana zunubanmu, ka yassare mana al'amuranmu, ka kawo mana ɗauki da agaji daga wurinka. Ya Allah, ka gwara kan azzalumai da azzalumai, ka kuɓutar da mu a tsakaninsu salin alin. Ya Allah, ka taimake mu, ka taimake shugabanninmu, ka ɗaura su akan turba ta daidai, ka fahimtar da su daidai, ka ba su ikon yin aiki da daidai. Dukkan sharri da fitintunu da ke tunkaro mu da ƙasashenmu da al'ummarmu, ya Allah, ka mana agaji da gudunmuwa daga wurinka, ka tunkuɗe mana waɗannan sharruka, ka taimaki shugabanninmu.
Ka fahimtar da su daidai, ka ba su ikon aiki da daidai, ka ɗaura su akan turba ta daidai. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.